Za a ɗauki mataki, ba za a ci mutuncin ta haka ba. Maza su je su daki mutum har mutum biyar su je su dake shi a ƙyale.
Yauwa.
Wannan abun ba zai yi ba.
Za a duba sharrin da ta yi.
Wannan abun duk wanda ma yake da hannu, tsaya ki ji, ki bar wannan magana. Wani abu ne da yake tsakanin ku. Mu dai a nan cikin Saudi Arabia da muke zaune, akwai doka da take kare mu, take kare dangin mu, take kare mu gabaki ɗaya, kuma muke ƙarƙashin ta. Kin gane?
Haka ne.
So ba zai yiwu ba muna kallo a ce an je wai har namiji ɗaya ɗaya har biyar su je su ɗauko mace a cikin mata ƴan uwanta su zare ta su dinga dukan ta kamar babu doka.
Wallahi.
Bari in gaya miki, ko a Najeriya in kai ɗaya ki ji, ɗaya ki ji, ko a Najeriya in kai wannan abu ba wanda zai ƙyale ka.
Kaga ni fa bidiyoyin ma aka watso mini, na ce ni ba zan yi postin ba, kan wanda ya ƙara tura min abu ne musu wani, na ce ko tagging ɗina kar wanda ya sake ya ƙara yi.
Kin fahimta? Yawwa, so don haka mu babu ruwanmu, wanda aka san an ciwa mutunci dole a ɗauki mataki akan ci masa mutunci da aka yi, ba za a ƙyale ba. Babu wani abu da zai zo yau yanzu ke bari tambaye ki, kwanaki da kika dan samu hatsaniya da aka ci zarafin ki, ba kin je ki ɗauki ƙara akai ba?
Ƙwarai ma kuwa.
Eh, to ita ma an yaka mata zarafi, an ci mutuncin ta, kuma dole dole ne ta ɗauki ƙara, kuma dole dole ne mu tsaya tare da ita, dole dole ne haƙƙin ta ya fito ya kuma dole dole ne wanda ya wulaƙanta ta shi ma wulaƙanta shi.
Kai gaskiya za ta sun ci mutuncinta.
Wannan ya zama wajibi. Mu ba mu za mu yi ba da hannunmu, akwai hukuma ta Saudi Arabia.
Wallahi ni dai ina ga kawai.
Yake ji, akwai hukuma a Saudi Arabia wadda ita muke ƙarƙashin ta, wadda ita ce take kare mu, take kare mana zaman da muke cikin nan, ita za ta ɗauki.
To ni dai hacca ne wai to ku ba 'yan Hizba ko ma'aikata a Saudiya ne?
Yawwa. A'a, akwai yanzu abin yayi tsauri, ai dole kowa ya sani ai. Yanzu abin yayi tsauri, tsaye ki ji, yanzu maganar ta fita daga maganar embassy ma, ta fita daga maganar komai, ta koma hannun hukumar Saudi Arabia. Wallahi tallahi ki ba su daga nan zuwa gobe za ki duk wanda ya sa hannu, duk wanda ya sa hannu aka daki Maimuna, wallahi tallahi sai an kirawo shi.
Yawwa masha Allah.
In ma ba a je aka kama shi ba inda yake.
Allah sarki babban yaya, Allah sarki babban yaya. Kaga sakawa da alheri a rayuwa.
Mu ba wai muna yi ba ne,
Allah sarki babban yaya.
ba ne dan a ci mutuncin wani namu muna kallo akan me za ko me ta yi, babu doka, babu hukuma, babu inda za a je a kai ta kara a ce galib nan hukumar Saudiya ba ta ɗaukar mataki ne ake gani.
Allah sarki babban yaya, amma ka bala'in wallahi burge na ji daɗi nan ta gama zagin ka, amma kai da alheri ka bi ta.
Ko menene ta yi, ko me ta yi, wannan abin da ya shafe ta ne, bata san ni ba, bata san wane ne ni ba, ban san ta ba, san wannan ita ra'ayinta ne ta gani.
A ba ta san waye kai ba gaskiya.
So wannan abu ne na daban. Ni a rayuwa ta duniya ba zan yarda a yaga wa kowa zarafi ba, ko wane ne, ba zai yiwu ba. Idan da mata yan uwanta ta je ta yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai dai mu yi haka mu kalla.
Wallahi.
To bari in gaya miki abin da yarinyar nan take ikirari.
Amma maza ni ma dai abin su ma dai sun bani mamaki ya za a yi su.
Abin da yake faru, yarinyar nan tana ikirari an yi raping ɗinta ma.
Mm. Kai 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 kai.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, tana ikirarin mutanen da suka je suka dake ta su yi raping nata.
Kai kai kai, ƙarshen wulaƙanta da cin mutunci.
Kawai ta ce ita ba za ta fito ta faɗa ba saboda duniya kar ta ga ta wulaƙanta kanta.
Babban yaya, babban yaya. Gata ne tsayayye ba ta da shi babban yaya, don girman Allah yadda ka sa baki, don Allah don annabi ku tsaya mata ɗin babban yaya, ku kwatan mata yancin nata. Wallahi rashin kawai gata ne kawai shine magana, babu wani abu a mutum in gaya maka. In ba ku ne kuka sa, in ba ku ne manyan kuka sa baki ba, babu abin da za a yi musu, ba zan ɓoye maka ba.
Don haka, don haka, don haka, don haka, billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda sun rubuta sun tura wa Ministry of Interior yau in nan zuwa gobe, duk wanda da hannunsa a ciki, hukumar Saudiya za ta nemo shi, wallahi tallahi.
Ku ne manyan kawai da za ku saka baki a Saudiya. To alhamdulillah, masha Allah.
Yawa, duk wanda yake da hannu, fuskar ta gashi nan an dake ta ga ciwo, billahi allazi kowanne ne yake da hannu a ciki, wallahi ba za a ƙyale shi.
Amma duk an yi ƙwarai ga shi ya ga mata riga fa sun mata tsirara fa a bidiyo ɗin da aka tura mun. Tsirara suka yi mata.
Yawa, wannan is a human abuse, an ci mutuncinta, an wulaƙanta ta, an tozarta ta, an tozarta mata mutuncinta, ba daidai ba ne. Mu kuma a matsayin ni namiji da na sani a duniya, ba namiji da zai je da ki mace na sani ba, namiji da zai yi wa mace kalamai masu daɗi da za su sa in ma fitina ce take da ita ta daina yin wannan fitinar.
Gaskiya ne babban yaya.
Yawa, amma a ce a daki mutum ko a zo a ji mai ciwo ko a mai, bari kunna AC.
Allah sarki babban yaya, wallahi ka burge ni. Allah sarki babban yaya, Allah ya saka ma da alheri.
A ba wannan abun aka nuna mana ba mu.
Ba wannan tsarin aka koya mana ba, kuma ba za mu yi shi ba.
Sarki babban yaya, wallahi tallahi.
Ba za mu yi shi ba. Wallahi ba za mu yi shi ba.
Gaskiya ban taɓa ganin mai zuciya ma ni irin ka ba, gaskiya lillahi wa rasuli. Wanda ka san darajar kimar ɗan adam a rayuwa.
A'a, ba magana zuciya bace, magana ce ta gaskiya, magana ce ta amana, kuma magana ce ta san cewa kai ma wata rana wannan abin zai zo.
Amma a mutum ni ba zan ɓoye maka ba yadda aka watso min bidiyoyin. A mutum ba zan ɓoye maka ba yadda aka watso min bidiyoyin aka ce sodili ki je page ɗinta ki ga har yanzu bata cire abin ki ba da ta sa tana dariya waye waye. Na ce to shi kenan bari in yi posting.
Wannan duk zuga ce, wallahi azimu, wallahi zuga ce, wallahi tallahi zuga ce sodili. Billahi allazi la ilaha illa huwa zuga ce. Amma ni yadda kika burge ni, kika fita daga cikin wa'annan mu'amalolin kika
Tunda ka ce ni ka isa da ni, babban yaya, ka isa da ni, wallahi ka isa da ni.
to tunda na isa da ke, tunda na isa da ke, karki wannan abun ba ke ba ma, duk wanda dan Allah dan Annabi aka tura masa da bidiyon yarinyar nan, ka san ke ma mace ce, idan kika tura tsarecin wata wata rana naki za a gani. Wannan natan da kika tura kake ɗauka wai kin tozarta ta ne, ke ma kin tozarta kanki a matsayin ki da ya mace.
Babban yaya, ka isa da ni, ba zan yi ba, amma na yi niyyar yi, babu ƙarya na yi niyyar yi tunda ka ce kar na yi, wallahi ba zan ba.
Yawwa, so dan Allah dan Annabi karki, dan matsayin manzon Allah, dan darajar manzon Allah, karki tura komai, karki posting din komai, wallahi babu ruwana da Maimuna, Maimuna ba abin kawai ni dai ina kan magana akan rajin haƙƙin karin mutum da aka taɓa shi da mutuncinsa, kar a yi wannan abu.
Ka wuce komai a wajena wallahi.
Da Allah da Annabi ku daina wannan magana, kar ku yi wannan abin, ku bar shi a wuce.
Wallahi ka gama.
Duk abin da ɗan adam ya aikata, wannan cin zarafin da aka yi mata ma kaɗai ya isa wannan abu.
Suka zo ba, sai suka zo suka
Wallahi
Wallahi wani abun kana kallo ana tuhuka.
siya iskanci.
authority gaba authority already sun shiga cikin wannan maganar Mangashos.
To dan Allah kake haƙuri da Larabawa barantana Bahaushe ɗan uwanka
It is not a joke anymore. Wallahi it is not a joke anymore.
Wallahi
musulmi.
Wallahi.
daga duk yarinyar da ita aka fara farko duk a haɗa su, ni ne muna daga farkon abin zan je in zayyana sunayen kowa da kowa duka a haɗa su a tattara su gaba ɗaya su yi gida.
Enisa.
Kowanne a je a faɗi location ɗin shi duk inda yake, ko gidan aiki ya tafi ya
Wallahi don wannan zub da sharaf ne.
In ba haka ba wannan masifar ba za ta ƙare ba.
tafi na ƙarya ne.
Zub da sharaf ne, kai ka zub da sharafinka kuma kai ma ka zubda ma wasu
Eh, in ba haka ba an sare maciji ne, an kashe maciji ba a sare
Ba wani gidan aiki dama su sauran Allah na tuba astaghfirullah duk ana gida
sharafin.
da masu karyan cewa yawa su je su je yawon su a nan su je can.
ana zuwa yawo nan aje nan aje nan wai wayewa ne ka zo neman kuɗi kana tafiya ga kai ne bakin ruwa kai ne duk ba wayewa ba ne ba.
Ka bar iyayenka cikin talauci akan za ka zo ka share musu hawaye,
Wayewa ka nemi kuɗin ka koma kusa
Wallahi
amma da ka zo
da 'ya'yanka.
ko mu mawalid ɗin muna gidan Laraba hankalin mu a kwance.
sai ka saya a gaban kyamara ka ci ma wannan mutunci, ka ci ma wancan mutunci. Wallahi Allah ni na sani a 'yan garin nan ɗin ma da aka haife su a garin nan ɗin ma, wallahi ko iyayen gawalai ne wasu na tafiya gidan aiki, balantana wacce
Mu dai gaskiya muna ta roƙon Allah idan an zage mu akan waɗanda mu ba mu ji ba mu gani ba, to sai dai mu ce Allah ya saka mana akan su.
ta bar iyaye.
Wallahi Allah ya saka mana akan abin da ba
Sosai kuwa.
Gaskiya ne.
mu da hannu a shi, ba
Gaskiya ne.
Dan iya ɓata suna
mu san ba ma da shi
Yanzu kamar mu
Gaskiya ne.
muka yi.
ɓata mana. Saboda in kika duba akwai wallahi wallahi in baka shigo garin nan ka ga yadda Hausa suke mu'amalar su ba, ba za a gane cewa akwai mutanen kirki a cikin mu ba.
yanzu kamar mu kin gani ai kowa ya san duk wacce ta zo talauci ne kawo ta. Dama mana.
Da muna da mutanen kirki mana sosai makwa.
Amma mu da muke zaune mun san akwai mutanen kirki, akwai mutanen da da yawa na.